Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanan labaran. Gwamnatin Najeriya ta bayar da sharaɗin samun lasisi ga dukkanin kafofin sadarwar zamani da suke son ci gaba da gudanar da ayyukansu a faɗin ƙasar. Makarantu sama da 60,000 na cikin barazanar harin 'yan bindiga a faɗin Najeriya. Mutane 24 sun mutu a wani hatsarin mota a jihar Jigawa. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA ta kama wasu mutane da ke kai wa 'yan bindiga kayan maye a jihar Neja. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Alhamis 29 ga watan Shawwal shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan 6 shekara ta 2021 miladiya. Ƙungiyar ma'aikatan shari'a a Najeriya JUSUN sun sanar da janye yajin aikin da suka shafe sama da watanni 3 a cikinsa, bayan wani zama da aka yi tsakanin ƙungiyar da hukumar shari'a a Najeriya. Daga bisani sun sanar da komawa bakin aikinsu bayan shafe sama da kwanaki 90 suna yajin aikin. Ƙungiyar ta shimfiɗa wasu sharuɗa tare da neman biya musu buƙatunsu wanda aka samu amincewa daga ɓangarorin biyu. Daga cikin buƙatun da ƙungiyar ta tafi yajin aikin a kansu akwai baiwa kotuna damar cin gashin kansu a jihohi. Ƙungiyar ta tsunduma yajin aikin ne daga ranar 6 ga watan Afrilun shekarar da muke ciki. Tuntuni shugaba Muhammadu Buhari ya amince da baiwa kotuna damar cin gashin kansu a jihohi, kuma ƙungiyar gwamnoni ta yi wani zama a kai, sai dai ba a kai ga cimma matsaya ba. Ministan yaɗa labarai al'adu a Najeriya Lai Muhammad ya bayyana cewar wajibi ne kafofin sadarwar kamar Twitter da Facebook da Instagram su yi rajista da hukumar a ƙasar. Ministan ya bayyana haka ne a bayan zaman majalisar zartarwa da aka yi jiya a Abuja. Ya ce tuni aka shiga tattaunawa da kamfanin Twitter domin ɗage takunkumin da gwamnatin Najeriya ta saka musu. Daga cikin dokokin da gwamnatin ƙasar ta shimfiɗa akwai tabbatar da cewar kamfanin Twitter da sauran kafofin sadarwar zamani wajibi ne su yi rajista da hukumar kula da kafafen yaɗa labarai a Najeriya NBC. Sannan kuma ministan ya sake tabbatar da cewar an dakatar da shafin Twitter a Najeriya ne saboda gudunmawar da shafin ke bayarwa wajen kawo rarrabuwar kai ga 'yan ƙasar. Sai dai ba a bayyana wa'adin da aka bayar na ganin sauran kafafen sadarwar zamani sun yi rajista da hukumar ba. Jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi sun kama wasu mutane biyu ɗauke da hodar Iblis da sauran kayan maye waɗanda suke kaiwa 'yan bindiga. An kama Bala Muhammad da Martins Oko Ejofa yayin da suke ɗauke da kayan maye a wata mota ƙirar Hais. A binciken da hukumar ta yi ta gano cewar mutanen biyu na kaiwa 'yan bindiga da ke dajin Shiroro na jihar Neja kayan maye tare da siyar musu da shi. Jami'an hukumar a jihar Kwara ne suka kama mutanen a babbar hanyar Jabba, kamar yadda mai magana da yawun hukumar a ƙasar ya bayyana. Kakakin hukumar Femi Baba Femi ya tabbatar da cewar a shekarar da ta gabata an taɓa kama Martins ɗauke da kayan maye a jihar Neja. Shugaban hukumar Manjo Janar Buba Marwa mai ritaya ya yaba wa jami'an nasa a bisa ƙoƙarin kamo mutane tare da ƙara ƙarfafa musu gwiwa don ganin sun ci gaba da gudanar da aiki kamar yadda doka ta ba su dama. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku a kan lamba 08096399266. Haka zalika za ku iya bibiyar mu dukkanin shafukan sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har ma da YouTube a Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Kuna da damar sanar da mu Halin da yankunan ku suke ciki ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan sako.
Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'yar cikin gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
To barkanmu da dawowa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana taɓarɓarewar tsaro da ake fama da shi a arewa maso yammacin ƙasar da abu mafi muni da ya addabi kowa. Shugaban ya bayyana haka ne a yayin da ake tattaunawa da shi a gidan talabijin na Arise a safiyar yau. Ya ce gwamnonin arewacin ƙasar sun sha zuwa su same shi tare da sanar da shi halin da ake ciki na matsalar tsaro. Sai dai ya ce ba komai za a zuba wa gwamnatin tarayya ido domin ta yi ba, saboda akwai matsalolin da gwamnatocin jihohi za su iya magance su. Haka kuma shugaba Buhari ya ce nan ba da jimawa ba zai yi bayani akan halin da ake ciki akan tsaro, musamman a arewa maso yammacin ƙasar. A cewar shugaban, akwai tarin nasarori da aka samu wanda za a yi bayani akan su. Ya ƙara da cewa an shirya 'yan sanda da jami'an soji domin shawo kan matsalar tare da saka al'umma, wato al'ummar yankuna a ciki domin su jagoranci jami'an tsaro wajen gudanar da aikin tabbatar da tsaro. Sannan ya ce gwamnatinsa za ta tafiyar da 'yan bindiga da yaren da suke ganewa. Ana ci gaba da fuskantar harin 'yan bindiga a jihohi daban-daban na arewacin Najeriya, wanda har ta kai an raba dubban mutane daga matsugunansu. Shugaban hukumar kare fararen hula a Najeriya NSDC ya koka a bisa yadda wasu makarantu a ƙasar waɗanda ka iya fuskantar hari daga 'yan bindiga. Shugaban Ahmed Audi ya bayyana hakan ne wanda ya ce makarantu 62,000 waɗanda ke cikin haɗarin hare-haren 'yan bindiga a ƙasar. Ya tabbatar da cewar akwai makarantu 81,000 a Najeriya, kuma mafi yawa daga cikinsu na gwamnati ne. Shugaban ya ce hukumar NSDC ta gudanar da bincike akan makarantun da ke ƙasar tare da tabbatar da cewar akwai guda 62,000 waɗanda ka iya fuskantar hari daga 'yan bindiga. Sannan kuma binciken da suka gudanar zai taimaka wajen ganin an samar da hanyoyin da za a kare makarantun daga hare-haren 'yan bindigan. A makon da muke ciki ne aka ƙaddamar da wata runduna ta mata a hukumar wanda za su taimaka wajen kare yara ƙanana da mata daga hare-haren 'yan bindiga. Makarantu a Najeriya na fuskantar hari daga 'yan bindiga tare da sace ɗalibai, wasu lokutan ma a kashe wasu daga ciki. Hukumar kashe gobara a jihar Jigawa ta tabbatar da mutuwar mutane 24 sanadin wani hatsarin mota da ya auku a Birnin Kudu. Al'amarin ya faru ne a Kwanar Zanga a ƙaramar hukumar Birnin Kudu bayan tayar wata mota ɗauke da atamfofi ta fashe kuma ta yi karo da wata mota da ta tamfo zuwa Kano. A nan take motocin suka kama da wuta.
Wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwar mutanen ciki har da ƙananan yara. Shugaban hukumar kashe gobara shiyar Birnin Kudu, Alhaji Ibrahim Jafar, ya ce motocin biyu na ɗauke da mutane, wadda ta nufi zuwa wato Kano, wadda ta nufi zuwa Kano tana ɗauke da mutane 23 a cikinta tare da yara ƙanana, a yayin da motar da ke ta ɗauko atamfofi ke ɗauke da mutane uku. Hatsarin ya faru ne a safiyar Laraba, kuma tuni aka yi jana'izar waɗanda suka mutu a wajen. Shugaban hukumar ya tabbatar da cewar akwai direba da ya ɗauko atamfofin wanda ya tsira, amma shi ma yana asibiti domin kula da lafiyarsa. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci na wannan rana. A madadin dukkanin abokanan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim, Yahaya Bala Fage Masu da Abdullahi Khadija Ahmad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.